Bismillahirrahmanirrahim. Nuriya, kashi na 13. Murmushi ya juya ya ƙarasa wajen mahaifin nasa, ya ƙarasar da kansa sosai. Mahaifin nasa ya masa addu'o'in tsari har ya gama, cikin dakewa ya ce, "Abin da zan sake jaddada maka a kai shine, ka kiyaye harkar zina babana, domin ita ɗin bashi ce. Allah ya shirya min kai, ya tsare." A saman leɓɓansa ya amsa da amin, sannan ya sake zuwa wajen mamansu da ke ɗaura belt ita ma. Murmushi ya mata sosai yana sadda kansa a ladabce, kamar yadda ta siya wa kanta mutunci a wajensu sakamakon zama da ciki ɗaya da take yi da su a matsayinta na matar mahaifinsu. Ya yi mata fatan alkhairi, inda ta bi su da addu'a hankalinta kwance ba wata damuwa, ta bar 'yar autarta a nan. Hasali ma ta sani ne soyayya da yake yi wa Auta ta musamman ce, 'yar ƙanwarsa ce, autarsa ce, ririta abinsa yake yi son ransa, don a kan Auta yana iya rufe ido ya ja musu ba daidai ba. Bai sauka ba sai da ya ƙarasa wajen matuƙan jirgin su biyu duk da ke zaune, sannan ɗan taɓa hira don sun gama duba komai a tsare yake, shi suka jira ya fita su ɗaga. Murmushi ya musu bayan sun yi musabaha, a natse ya ce, "Generals, Allah ya sauke ku lafiya." Da wannan suka yi sallama da junansu ya fice ya yi nesa sosai, yana tsaye hannayensa duka biyu cikin aljihu yana kallon yadda suka yi tafiya saman doguwar hanyar da ya yi ta bayan gidan nasa wajen jirgin da yake tafiya kafin ya cire, har ya cire ya tafi, sannan ya sauke ajiyar zuciya yana sake bin jirgin da kallo har ya ɓace wa ganinsa. Juyowa ya a natse yana tafiya, shi tafiyarsa yake yi don ya ƙarasa ɓangarensa, domin fita yake son yi duba da yamma ta sanyo kai, yana da wajen da zai je. Su kuma ma'aikatansa na faman dudduƙawa don su gaishe shi, shi da sauransu. Sam ba wani damuwa da hakan ba, don hankalinsa ba a kan su yake ba. Shi bai ma taɓa lura da tarin tsoronsa da suke yi ba a rayuwa. Yana rayuwarsa ne yadda ya dace ta zo masa, yana aiki yana kuma kasuwanci, yana mu'amala da mutane masu yawa da suke ƙasansa da kuma da yawa da suke daidai da shi, haka kuma da waɗanda suke sama da shi. Da mu'amalarsa da waɗanda suke sama da shi kuma babu maganar tsoronsa ko yi masa biyayya don dole. Ana girmama juna a ilmance, shi ba mai zama ba ne ko ɗaya, baya zama a gidan ma lokaci mai tsayi, idan ya yi tafiyarsa sai ya dawo, idan ya dawo yana fita nema. Mutanen da ke tare da shi suka fi ɗaukaka lamarinsa ta yadda idan ya zo wucewa akan duƙa har ƙasa a gaishe shi ko a yi gaggawar natsuwa da dukkan abin da ake yi don a ba shi girma. Hannun ƙofar ɓangarensa ya kama ya murɗa ya shige kansa tsaye, yana ɗan ɗaga hannunsa da cusawa cikin gashin kansa. Turus yayi yana kallon tsaitsayen da aka yi tsakanin su huɗu, tsayuwar da ta nuna matakin kowa a gidan, kama daga su da suke da shi da ƙanwarsa mai shi, sai kuma 'yar aikin da zai kira ta ko abar ƙaunar kakarsa da ke gefe tana tsaye kamar wacce ta aikata wani laifi, domin tsayuwar tata wata iri ce kuma a gefe take sosai. Nadiya ce ta fara dubansa da rantsatsen turancinta ta ce, "Your Excellency, Murja ta ce Grandma ta ce a nan za ta zauna, wai kuma sai ta ce har da wannan yarinyar, bayan muna da masu aiki sun wadace mu, ba ma son ƙari." Da mamaki ya zuba masu ido yana duba salon rainin wayo, wato ba su san cewa ya yi mamakin rashin ganinsu a wajen yi wa kakansa sallama da mahaifinsa ba, har ma ya lura har ma ya ƙullace su, kuma shine Nadiya za ta kama sunan kaka gatsau haka don rashin kunya. Kai da ba dan sunan tata kakar a cikin Hindu ma tsofaffin sunaye ba ne, da idan waƙa za a ɗora masa a wuya a yanzu ba zai tuna yaya sunan yake ba ma, balle har ya kama kai tsaye da ya ƙuntata, amma zai binciko ko don ya kama a sani sarai. Sai ta yi kamar za ta kife don suna girmama nasu sosai.
Su kuma matansa su dukka biyun fatansu ya amince cewar Nuriya ta koma ɓangarenta, wato ɗakinta, ta yi rayuwarta har wacce ta ɗaura mata ta dawo, domin su a karin kansu daga ita Nadiyar har Dijamala ba su taɓa jin wani abu a kan mu'amalarsa da matan da yake yi jefi-jefi irin tsoron zaman yarinyar nan ɓangarensu ba. Haka kawai aikin irin na shaiɗan ke son rikita su a kan maganar bayan sun gama gane cewa mijinsu dole sai ya samu ƙari sama da su, ya sa suka watsar da mu'amalarsa da Isabel a kwandon shara, suka ƙyamaci kishiyar waje fiye da ta gida don ko ba komai sun bi ta daraja, su kam kuma duk iskancinsu ba ta isa ta zama mata a wajen Only One kan giwarsu ba. Su biyu ne suka ci zaɓen daga su kuma ba ƙari. Tun daga ƙasa har sama ya bi jikin Nadiya da kallo. Cikin shiga take na wando sakaka sosai har ƙasa buɗaɗɗe sosai wanda iya ƙugunta ne riƙe, sai rigarsa wacce iya mamanta ke rufe. Wurin cibiyar nata a buɗe wanda ya ɗan zillo kaɗan har ƙasan wandonta da ke jikinta. A hankali ya sake maida dubansa kan Dijamila, ita ma tana kallon yana kallon shigarta. Ita kuma tana sanye ne da siket da riga na atamfa waɗanda suke amshi jikinta. Ta naɗa wani ƙaton ɗauri a saman kanta wanda babban mamakinsa da kuma abin da yake son ganewa ganin nawa ne ya mata gurin waye ya mata wannan ɗaurin. Sai ya maida kan baby da ke tsaye, wato Murja ƙarama auta, ita kuma ta yana kanta da ɗan kwali tana riƙe da tsoronta tana jiran me zai ce, domin ita dai a gabanta ai kaka ta ce su zauna a nan kau. Idan kuwa ya kori Nuriya saboda waɗannan ababen za ta bi ta ne su zauna domin ita ba za ta bar 'yar mutane ita ɗaya a can ba. Sai kuma ya juyo wurin Nuriya da ke tsaye ita ma kanta a ƙasa, har kyarma ta ɗan ƙara natsuwa har kyarma take ɗan yi a dalilin shigowarsa. Tun daga ƙasa har sama ita ma ya bi ta da kallo a lokacin da ya samu kansa da sake bin cinyoyinta da ke cikin doguwar riga da kallo. Yana mamakin wannan yarinyar ko me yasa take amfani da cikon nan irin na kanti da ake sayarwa. Mata kam wani sa'in yakan rasa me yake damun wasunsu, ko wannan jibgegen abin shi ai ya sai ya hana ka zama da kyau. Ita za ta iya ɗaukar wannan abin ne? Yarinya zalla. Sai kuma ya taɓa bakinsa da ya sauke kan hijabi ɗin da ke kanta madaidaiciya, ya juya ya nufi ɗakinsa ba tare da ya ce ku ci kanku ba. A tare suka raka shi da ido daga su Nadiyar har Murjanatun baki hanci buɗe, domin a tunaninsu su dukkansu ai ihu ya dace ya ɗan masu ko yaya ne ya kuma faɗa masu su fita a idanuwansa ya rufe baya son shirme. Sai kawai ya tafi ya bar su bayan faɗa ne ake shirin yi. Dijamila ta taɓa hannunta tana kallonta ta ce, "You see? Ke baki san komai ba, ke yarinya ce ƙarama, baki iya komai ba, kin ga ba mu da matsala da ke, ke ƙanwar wanda ya aure mu ce, idan kyakkyawar mu'amala ba za ta shiga tsakaninmu da ke ba, ba ma so ki zamto abokiyar hamayyarmu domin komai na iya faruwa ciki. Mun gama shawara da ni da Nadiya cewar mu biyun mun isa, ba mu hana masa kula da wasu a waje ba don yana da damar hakan, amma wannan yarinyar da ban san a ina aka samo Bahaushiya mai Hausa da kuma kamanninta ba za ta zauna mana a ɓangare ba ko da na second ɗaya ne. Ta tafi kawai, wai a ce ma duk faɗin palace ɗin nan sai a nan za ku zauna." Murjanatu ta haɗiye jin haushin da ta ƙunsa na yayanta ganin bai yi wa waɗannan matan nasa magana ba. Da mamaki tana kallon ta tace, "Kina nufin kun gama yanke kanku hukunci ne a zamantakewar ku da shi, cewa yana iya bin wasu bayan ku a matsayin dama muharramansa ba?" Kai ta kaɗa cike da ɓata tabbacin hakan ta ce, Murjanatu ta taɓa hannu tana faɗin, "Lallai yau na sake yarda cewa an tafka asara mai girman gaske ta lokacin da dukiya wajen ajiye abin da ba shi ba. Ba zan ce da ku komai ba a kan decision ɗinku domin Da haƙoranku na ganku. Abin da zan faɗa shi ne insha Allahu ba dai ya ci gaba da abin da kuka azabtar masa ba. Allah kuma zai ba shi mai son sa, mai kishinsa, wadda za ta guji ya mutu ya faɗa wuta sanadiyyar aikata alfasha bi'iznillah. Ku kuma za ku girba kuma daidai abin da kuka shuka. Zama kuma daram a ɓangaren nan sai na ga wacce za ta hana. Juyawa ta yi ta damƙi hannun Nuriya da ke kallonta da mamaki tana tunanin da ita ma ta iya faɗa har haka. Ido Nuriya ta zaro ganin ta ja ta ta nufi wajen ɗakunan tana bankaɗawa tana leƙawa, sai ta juyo ta rufo, ga dukkan alamu tana son bambance nasu da waɗanda ba mutum a ciki. Daga inda suke sai zamto kururuwarsu ce tashi. Ita Ibo dama ba za ta yi faɗan gigayar jiki ba ana zaman lafiya. Bare a je kan wajen Ba'indiya da bata tashi da wannan wasan ba sam, sai suke ta kururuwa irin daidai wacce suka fi ƙwarewa a kai, suna biye da su da ƙoƙarin dakatar da su. Ba ma kamar idan Nadiya ta juya yadda ababen kayanta ke rawa kamar tana lulluƙa masu ashar ne da su da gangan. Sake buɗewa ya yi ya fito da shiga irin ta riga da wando, ita rigar mai dogon hannu ce, ya ɓalle botiran jiki, na hannayen ne yake ɗan ƙoƙarin ɓallewa. Wajen da Murjanatu ta nufa za su shiga ɗakin da ta gama yarda cewa nan ne wanda suke iya zama, ya nufa yana faɗin, "Auta, ɓalle min." Da sauri Nuriya ta koma gefe ɗaya, hakan ya sa mazaunan sosai suka juya a cikin doguwar rigar, irin juyawa mai ma'anar nan wacce ta saka idanuwansa suka kai wajen ba tare da ya aike su ko ya san za su iya kallo nan ɗin ba. Ɗan kasakai ya yi cike da mamaki, ko dama abin cikon ana siyar da mai ruwa-ruwa wanda zai rinƙa abu kamar na gaske. Kai yarinyar nan duk inda ta fito ta yi rashin ji sosai. Murjanatu ta kama hannun rigar tasa ta ɓalle masa baturan nan da kyau bayan ya juyar da shi yadda aka masa, sannan ya sake juyawa yana kallon 'yan matan matayensa da ke tsaye cirko-cirko, su duk ma shi ɗin suke kallo. Ya bata ɗayan hannu shi ma yana ɗan gyara murya kaɗan don sake sakin muryarsa sakamakon ruwa mai sanyin da ya sha. Tana gama ɓalle masa ta ja hannun Nuriya suka shige cikin ɗakin, ta maro ƙofar da ƙarfi sannan ta saki hannun Nuriya. Ido ya zuba wa ƙofar don har ga Allah rufowar kamar an kwaɗa masa ƙarfe a kansa ya ji kamar ya nutse idanuwan nasa, ya juya ya fice a falon gaba ɗaya. Nan fa suka ɗora masa mitin ɗin na cewa lallai lallai wannan abu ba zai yiwu ba, su ɗin matansa ne sannan suna da daraja fiye da wannan sangartacciyar ƙanwar tasa. Su mamakin su ma da ta ruho masa ƙofa, amma don rashin adalci bai ce mata komai ba, duk da sam bai kula su ba kamar yana da wajen zuwa mai muhimmanci da ya san ba zai tsaya kula su gaba ɗayansu ba, amma kuma yana da wani hali irin na yankan tsagwaron wulaƙanci da ke iya rage musu cewar ya yi watsi da shirmensu. Shi ya sa suka kasa suka rabu suka tsaya a kansa tsaye lalle za su yi jiran dawowarsa idan ya gama dukkan abin da zai yi su sake gabatar da muradinsu na fitar musu da yaran nan a ɓangarensu. Ko ba komai yana da ɗabi'ar danne mace a falo fa, shin yaya zai yi idan hakan ta raya masa ga su Murja a gefe, a yanda ya ƙi kakau da tarbiyyar yarinyar, yadda yake hana ta aikata komai, sun tabbata ba zai so ta gan shi a yanayi irin wannan ba. Da wannan suka rufe suka tashi suka koma kowacce ta shige lamarin gabanta na abin da zai karanta ba tare da abin da zai ƙarata ba tare da sun kula da harkar girkin abincin da zai dawo ya tarar ba. Sun dai san idan lokacin hawa tebur ɗin ya yi za a hau, ko da ba a so ne, idan yana ra'ayi zai ci, in ma baya yi zai bari. Su dai kansu ba su riga sun daidaita zama irin na haka da shi ba, sai yanzu dai ko ma meye za a yi. A sanye Murjanatu Ta ƙarasa kusa da kujerar da Nuriya ke zaune tana mai da numfashi. Ta zauna ita ma ta sauke dubanta ƙasa, zuciyarta cike da ɗaci. Tana jin ɗaci har can ƙasan ranta. Tana tunanin shin da a ce mahaifiyarsu na raye za ta ƙyale Kangiwa aikata irin hakan kuwa? Za ta bari matansa su saka shi a hali irin wannan kuwa? Shin yaya za ta yi ta samo mafita wa yayanta? Za ta yi ta gyara lamarin yayanta? Ta shiga ukunta. Ta yi kafin Hajiya ta dawo ya kore ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa matansa ba sa so na zauna ne? Ni kam sis, da kin bari na koma can ɗin sai na laɓe har Hajiya ta dawo, sai na fitowa ta, hakan zai sa na manta da ni kwata-kwata, ba wanda zai kore ni. Auta, idan na fita daga nan ina kuma zan dosa? Maganar da take yi a harhaɗe tana ɗan damƙe cinyoyinta da ke nuni da abin daga zuciya yake. Subutar baki ne ta yi tana faɗa mata tsoronta, firgicinta da kuma muradinta na kasancewa a nan ɗin, wato a cikin gidan. Hakan na nuni da tana tsoron komawa wajen iya tana tsoron komawa nata iyayen. Wannan sai ya ɗan bata mamaki. Ita dai ta san wanda ya kawo ta gidan nan ya ce ne ita ɗin ‘'yar uwarsa ce, wato Sabi'u, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan wanda ya yi sanadiyyar kasancewarta a gidan. A sanyaye ta ce, "Nuriya." A ɗan firgice ta dube ta, sai kuma ta ankarar da abubuwan da ta faɗa ɗin. Da sauri ta miƙe ta shiga yayumar abin da aka shimfiɗa saman gadon tana faɗin, "Bara na tsaftace kayan nan don ba za mu kwanta saman su ba." Murjanatu bata ce da ita komai ba, tana dai kallon ta har ta shiga bayi ta ƙarasa ɓangaren da washing machine yake. Ta haɗa komai ta saka ta kunna, sannan ta ci gaba da tsaftace bayin, duk da ba wani datti ya ba, sai ƙura da ke nuni ma ba a amfani da ita. Sai ta gama tsaf sannan ta sake fitowa ta kuma tarar da Murjanatu zaune an kusa yin kiran sallar magariba. Murjanatu ta sake gyara zamanta ta ce, "Zo ki zauna." Nuriya sai da ta samu kanta da tsayawa tana fiffirka idanuwa tana kallon Murjanatu. Ita dai ta ɗan girmi Murjanatu, amma a yanda ta yi maganar nan a ɗan dake sai ta ji shayinta na neman kama ta. Jinin da ke yawo a jikin yarinyar irin na yayan da ke saka ta rikicewa lokuta da dama ta ɗauko hali irin na rigimar yayanta. To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Diyar Hanifa nake cewa mu ni lafiya.